Baba, 'yan ajinmu sun ce duk unguwar nan kai ka fi kowa talauci.
In ji wa ya faɗa musu? Ƙarya suke yi don ubansu. Duk unguwan nan waye ya kai ni yawan arziki da kadarori a nan unguwar? Duk nan unguwar ba wanda ya kai ni. Ki faɗa musu wannan.
Ƙarya suka yi? Ai ba ita ta faɗa ba. Kana maganar cewa kana da shi, to idan ana biki a gidan sukari a gani a ƙasa.
To amma baba, me isa ba ka sa kaya mai kyau kuma ba ma cin abinci mai daɗi a gidanmu?
Uwa ki na ce. Ba na so mu sa kaya masu kyau a nan duniya, mu ci abinci mai kyau a nan duniya, ranar gobe alkiyama a samu matsala. Me aka yi kenan?
Amma na ji Umma tana cewa.
Tana cewa me?
A'a, ba dole in ce wani abu ba, ko ba zan mata faɗa ba, ba 'yata ba ce.
Cewa ta in dinga yin addu'a.
To ka ji ba? Cewa ne ta dinga yi mana addu'a. Ko Allah zai sa Allah ya sassauta mana halin nan da muke ciki.
Wace irin addu'a ta ce ki yi?
Sannan kuma Umma ta ce in yi addu'a Allah ya kashe giwa mu sha dabge.
La ilaha illallah. Tare da ake dama ki haka ki. Allah ya tsine maki albarka.
A kaka sake ce min Allah ya tsine min albarka. Akan me zaka ce Allah ya tsine min albarka? Ƙarya ne, ba gwanda Allah ya kargiwan ba.
Saurara, saurara. Ni kike yi wa tsiwa? Zan gaura maki mari wallahi.
Ni za ka gaura? Ji gidan da muke zaune. Ko abincin kirki ga kuɗin amma ba za a fitar da shi a yi amfani da shi ba. Me amfanin kuɗin to a ajiye?
Ba za a fitar ba, na babanki ne?
Amma ko ba na babana bane, ai namiji na ne, shi yasa nace gwanda Allah ya kargiwan mu sha dabge.
Zan gaura maki mari wallahi.
Ni za ka gaura To bar kafin ka gaura min mari ni in.
Za a mare